Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, wadda idan kuna biye da mu za mu sa muku wannan waƙa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ya fara shooting ɗin wata sabuwar waƙa, wato wadda ya yi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan dai waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya fara shooting ɗinta a yanzu, waƙa ce wadda ya yi ma shugaban jam'iyya na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tuni dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine yanzu shugaban wato jam'iyya na riƙo wato na ƙasa, wanda shine shugaban jam'iyya na APC. Tun bayan dai da wannan abu yake faruwa a tsakanin wato Dr. wato Abdullahi Umar Ganduje, wato shi da wato Madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An jiyo dai lokacin da wato Abdullahi Umar Ganduje inda ya zayyano cewa wato wannan nasara da ya samu na shugaban jam'iyya abin alfahari ne a gare shi da kuma sauran ma wato 'yan jam'iyya, inda tuni ya nuna fatansa da kuma godiya ga Allah bisa wannan nasara da ya samu. Tuni dai wato magoya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka yi tunanin cewa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ɗaya daga cikin waɗanda za a naɗa a matsayin wato ministoci, musamman ma na Najeriya, wanda ake ganin shugaba Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin waɗanda ake tunanin zai ɗauki waɗannan muƙamai ya ba su. To sai dai kuma abin sai ya canza zani, inda tuni wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama shugaban jam'iyya, inda tuni Ahmad Bola Tinubu ya nuna goyon bayansa 100%. Sai dai wato an samu tsaiko a lokacin da ake tantance ministoci 48 wanda wato Ahmad Bola Tinubu ya aika majalisa. Majalisa dai ta tantance wato ministoci 40 ne a lokacin, sannan kuma daga bisani ta tantance mutum biyar, wanda ya zamto cewa mutum 45 kenan ta tantance. Sai dai Nasiru El Rufa'i na ɗaya daga cikin wa'inda wato majalisa bata tantance ba, inda tuni aka tambayi majalisa dalilin da yasa bata tantance shi ba, sai ta ce akwai kuma wato abin da take jira daga hannun hukuma, wanda wannan result ɗin yana da matuƙar muhimmanci kafin ta tantance wato Dr. Nasiru El Rufa'i, wanda hakan ke nufin cewa ba a tantance shi ba. Sai dai daga bisani kuma an ji lokacin da wato majalisa ta tantance Nasiru El Rufa'i. Nasiru El Rufa'i dai na ɗaya daga cikin tsofaffin ministoci na Abuja, wanda tuni ya riƙe wannan muƙamin na minista a Abuja, wanda shine ya zamto cewa zakaran gwajin dafi a lokacin, domin kuwa ba a taɓa samun wato wanda ya riƙe kujerar minista ya yi suna kamar Dr. Nasiru El Rufa'i ba. Wannan dai ya biyo baya ne tun bayan da ya fara rusau, wanda tuni aka yi mishi laƙabi da suna wato mai rusau. Sannan kuma daga bisani wato Nasiru El Rufa'i, lokacin da aka taho guguwar jam'iyyar APC, ya samu nasarar lashe zaɓe ne na gwamna a jihar Kaduna, wanda hakan ya ba shi dama wato ya kwashe shekaru 8 yana mulki. Daga bisani kuma Nasiru El Rufa'i akwai lokacin da ake masa tambaya, lokacin da wani ɗan jarida ke masa tambaya, inda yake tambayar shi yake ce masa shin ko yana da wato ajanda a nan gaba ta neman muƙami, inda tuni Nasiru El Rufa'i ya buɗe baki yake cewa shi babu wani muƙami da yake nema a yanzu, wanda aka yi tunanin cewa Nasiru El Rufa'i ka iya zama sanata ko kuma ya zama ɗan takarar sanata a wancan lokacin. Sai dai Nasiru El Rufa'i ya ce shi baya da sha'awar wannan. Sai dai daga bisani Nasiru El Rufa'i ya hito da ɗansa, wanda kuma hakan ya samu nasarar lashe zaɓe, inda yanzu ɗan ɗan El Rufa'i shi ma sanata ne a jihar Kaduna. Nasiru El Rufa'i dai tuni dai ya yi bayani akan cewa tabbas baya buƙatar wani muƙami a wannan lokacin, abin da ya fi buƙata shine ya zauna a gida ya huta. To amma sai dai daga baya sai ga Nasiru El Rufa'i na ɗaya daga cikin ministocin da wato Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka. An dai ga wato Nasiru El Rufa'i a cikin jerin sunayen ministoci, wanda shi ma ya samu tsaiko a lokacin da za a tantance shi, domin kuwa tuni a cikin mutum 48 akwai mutum uku wanda majalisa ta ware su bata tantance su ba. Sai dai daga baya wato majalisa ta hito ta tantance wa'innan mutanen. Tuni dai majalisa ta yi rabon muƙamai, musamman ma daga ɓangaren wato kwamiti-kwamiti. Majalisa duk ta yi wa'innan rabe-raben, wanda hakan ya ba su dama kenan, wanda hakan ke nufin cewa da an gama wannan rabe-rabe, Majalisa babu abin da za ta ci gaba da mai da hankali a kai shine sai aiki. Tabbas dai ana ganin cewa wannan sauye-sauye da aka samu, musamman ma a jam'iyyar APC, ana ganin hakan ka iya kawo haɗin kan da ba a taɓa tunani ba. To sai dai ana ganin cewa wato Abdullahi Umar Ganduje akwai ƙalubale a gabansa idan aka yi duba da yanayin rikicin da ke cikin jam'iyyar APC, kama daga bambanci da ake samu daga wasu ɓangarori da kuma wato gwamnoni, wato tsofaffin gwamnoni, da kuma irin takun saƙar da ke tsakanin yaka juna. Sai dai an ga cewa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje kafin ya samu nasarar zama wato shugaban jam'iyya, hasali ma wanda ya ce ya aje wannan shugabanci, wato Abdullahi Adamu, an ga lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarce sa wato a gidansa da ke Abuja, wanda hakan ke nufin cewa akwai tattaunawa da suka buga ta sirri. Sai dai an zayyano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin, inda ake ganin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin cewa za su kawo wato ƙarshen badakalar da ke faruwa, musamman ma a jam'iyyar wato ta APC. Shi yasa aka ɗauki wannan muƙami kai tsaye aka bashi. Sai dai wasu na ganin cewa wato Abdullahi Umar Ganduje akwai ƙura a gabansa idan aka yi duba da yanayin yadda wato jam'iyyar take. Tuni dai jam'iyyar APC tana cike da ƙalubale, musamman ma na rikicin cikin gida. An dai zayyano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ake ganin ka iya kawo ƙarshen waɗannan matsaltsalu na rikici. Sai dai a lokacin idan aka duba wato mai tsohon kujerar, wato Abdullahi Adamu, tuni dai ake ganin Abdullahi Adamu ya gaza kawo wato ƙarshen rikicin da ke ruruwa a cikin jam'iyyar, wanda tuni wato tun wajejen zaɓensa an ga cewa sai dai shugaba Muhammadu Buhari shine yanda ya kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a lokacin da yana mulki. Tuni dai ake kallon cewa wato shugaba Muhammadu Buhari, wato ana ganin cewa lokacin da zai yi tenuwarsa ta ƙarshe, an zayyano inda ake kallon cewa lallai a wannan lokacin ana ganin tabbas idan har dai ba shugaba Muhammadu Buhari ba ne ya sa baki, to lallai jam'iyyar ta APC tana iya rushewa a lokacin. To amma sai dai daga bisani an ga lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ke nuna cewa a yi haƙuri a baiwa Abdullahi Adamu, wanda a lokacin Abdulaziz Yari na ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi wannan kujera. Shi yasa ake kallon cewa tuni dai ko a majalisa Abdulaziz Yari nan ma ya ƙara neman wata kujera, wato kujerar da ya nema ta shugaban jam'iyya. Wannan dai kujera da ya nema ta shugaban jam'iyya bayan ita, sannan kuma ya nemi kujera ta shugaban majalisa, inda daga bisani shi ma nan aka kada shi da 'yan ƙuri'u ƙalilan, wanda wasu ke ganin cewa wato shi ainihin Abdulaziz Yari, wato tsohon wato gwamnan jihar Zamfara, ake kallon cewa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a wannan lokacin wanda ya kamata a jinjina masa. Shi yasa ake ganin Abdulaziz Yari wata rana kafin irin wa'innan, in dai irin wannan na ci gaba da faruwa, ka yana iya samun nasara, musamman ma idan aka yi duba da irin nasarar da ya samu. Tuni dai ake kallon cewa wato Akpabio, wato shugaban majalisa na yanzu, in ban da sawa bakin wato Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, wanda ake gani shi ke da kwarjini a cikin hidimai, to da an kalli cewa Abdullahi, wato ana kallon cewa Akpabio ba lallai ba ne ya samu nasarar wato samun wannan kujera. Ana kallon cewa nasararsa ta samo asali ne tun bayan da Tinubu ya ayyana shi a matsayin wanda yake so ya zama shugaban wato majalisar. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Saboda haka sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin in Allah ya yarda. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka Domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Muna kuma godiya sosai sosai. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.